Alƙur'ani riwayarsa ba kamar sauran littattafai ba ne. Gungun jama'a ne masu yawa suka karɓo daga sahabbai, zuwa gungu da yawa na tabi'ai, zuwa gungu da yawa na tabi'u tabi'in, har zuwa lokacin da muka abin Alƙur'ani mai girma ya same mu. Al'adance, a ɗabi'ance, bai yiwa har abada a ce duk waɗannan mutane sun haɗu ne akan ƙarya. Ta saboda haka Alƙur'ani mai girma sharaɗi ne ma kafin ya zamanto Alƙur'ani dole sai an samu abubuwa guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine at-tawatur. Sauran guda biyu al-Imam Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya waƙe su a jazariyarsa, yake cewa: wa kullu ma wafaqa wajha nahwin wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa al-Qur'anu, fa hadhihi ath-thalathatu al-arkanu, wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti shudhudahu law annahu fi sab'ati. Sharadi na farko, ma wafaqa wajhan nahwi. Dole abin da ake ce masa Alƙur'ani ya dace da wata fuska ta nahau na Larabci. Abin da Larabawa ba su san shi ba a Larabci, ba za ka gan shi Alƙur'ani ba. Wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, sannan kuma akwai ihtimali ya dace da ar-rasmu al-uthmani, rubutu na ƙarshe da aka yi, aka ɗora dukkan musulmi a kai. Duk da cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam bai duniya a wannan lokacin, amma shi kanshi wannan rubutun, malam, mu'jiza ne, abin mamaki na rubutun, saboda rubutu ne, kalima ce guda ɗaya za ka same ta, amma tana ɗauke da ƙira'o'i guda biyar misali. Kuma wannan kalmar ba tare da an canza mata fasali ba, tana nan yadda take. Saboda haka kalima ɗaya za ta iya ɗaukan wannan ƙira'a, za ta iya ɗaukan wannan ƙira'a, za ta iya ɗaukan wannan riwaya.